A yau idan ka ja sirrin ya ja'ibu, a yau Allah zai cire ka cikin yanayin da ka tsinci kanka na rayuwa.
Ku bar wannan Kar ku bar wannan sirrin. Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki.
Na rantsi da hasken kabarin Annabi Muhammadu, wannan sirrin, dan Allah, duk wanda ya aikata wannan sirrin Allah bai bashi abin da yake so ba, dan Allah ka kira ni ka gaya min, ka ce ya sai da ni fa na aikata wannan sirrin ban samu ba. Ya ja'ibu, in dai ka ja shi kamar yadda na gaya maka daidai, wallahi azim, ko matsalan fannin gida kake so, ko abin hawa kake nema, ko kasuwa kake yi ba jama'a, bijahid rasuli za ka tara halittu a inda kake kasuwanci ko a inda kake aiki. Wannan sirrin musamman dan kasuwa, dan Allah ka je ka jarraba shi yanzu. Ko aikin hannu kake yi, za a kawo maka aikin da ba taba kawo maka ba a duniya. Za ka yi cinikin da baka taba yin shi ba a duniya. Ko kana kasuwa ko baka kasuwa ne kake son kawai Allah ya baka kuɗi, ka je ka ja sirrin ya ja'ibu. Kuɗi barai taba yanke maka ba a rayuwa, sai dai ka dinga taimakon mutane. Abin da za ka yi wa Annabi kirari a comment.
Haka yake, haka yake.
Allah ya ba mu albarkacin sa, Allah ya kara wa Annabi daraja. Kuma kamar yadda na kawo maka wannan sirrin kyauta, dan Allah ka cire bakin ciki da hasara, ka taimaki al'umma na faɗin duniya. Akalla duk wanda ya karo da wannan sirrin, saboda mutuncin Annabi, ka samu mutum 50 kai share. Ya ja'ibu za ka ja, ya ja'ibu, ya ja'ibu, kafa 111. Wannan sirrin ka je ka ci arzikin Annabi, ba na buƙata sisi. Wannan in dai ka jarraba shi, buƙata kake da shi, magana ya kare, yanke ta kenan. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Ko da wani lokaci za ka yi, amma son samu ka samu dare ka ja wannan sirrin. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Wayanda suke tambaya mu hadidin sabulun farin da guji, sabulun fatahi jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurari su buɗe. Wannan sabulun in dai ka yi wanka da shi, in akwai jifa a jikinka ya kai shekaru da dama, ko kambun ko bakin mutane ko aljanu, tsaran da zatin Allah, idan ka yi wanka da wannan sabulun magana ya ƙare, komai zai bar jikinka.
Sirri na gaskiya kenan.
Kuma duk wanda ya kara jifanka ya shiga uku, zai jifan zai koma kansa. Wanda yake son ya samu farin jini, ko ta halin kaka ko ta halin yaya, kai wanka da wannan sabulun ko kai ja bani, sai ka kewaye duniya gaba ɗaya. Masoya, wanda yake son ya samu arziki a lokaci ɗaya, kai wanka da sabulun farin luguji, ko mai tsafi ba zai nuna maka kuɗi ba. Allah ya sa kuna da rabo. Wanda suke tambaya mu ya sai da me amfani zoben azurfa. Wannan zoben azurfa na idan kana neman wani mukami ne, ko ɓangaren siyasa ko ɓangaren sarauta, kai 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 baka samu ba, ka sa zoben na a hannunka, a lokacin Allah zai mallaka maka shi a cikin ruwan sanyi. Wanda yake son Allah ya daga darajansa akan aikin da yake, akan kasuwanci da kake, akan aikin da kake, ka sa zobe kawai. Wannan zoben idan kana son Allah ya baka kariya daga kariyansa, balbalin bala'i, masifa ta jirwa, sharrin mutane, sharrin aljanu, sharrin ƙarfe, sace sace, ɗauke ɗauke, duk inda ka je zaka dawo gida lafiya lau a cikin iyalanka. Wannan zoben idan yana hannunka. Ina mai baku shawara, zobe da sabulu nan, duk wanda yake da hali, wanda yake da dama, dan Allah ka je ka hada wannan sabulun kanka, zaka taimaka da iyayenka da ƴan uwanka da abokanayenka. Mun yi bayani yadda ake hada cikin profile, ba bakin ciki, ka je kowa in zai iya ya je ya hada. Wanda ba zai iya hada ba kuma muna da hadide. Duk inda kake, duk kasan da kake, duk garin da kake, za mu tura maka. Ka duba kan profile akwai nambobi, ka ɗauka ka yi kira direct ko kuma ka yi magana a WhatsApp, insha Allah za a tura maka. Ko kai dan kasuwa ne, kana son ka mallaki kwastomomi ka, kasuwa kake yi, kasuwa ba gaba ba baya, mutum zai zo ya saya abu a shagon ka, gobe baya dawa, jibi baya dawa. Akwai hakin da zaka yi amfani da shi, zaka tara mutane, kowa zai bi layi ya karɓi abin da zai karɓa gobe, kuma kowa dole sai ya dawo.
Sirri na
Wannan hayakin kuɗi ne kake samu, kuɗi yana lalacewa, kasuwa kake sai ka rasa me kake da kuɗi. Dan Allah ka yi amfani da hayakin nan kwana 3. Hayakin nan fa idan ke mace ce, idan kika yi amfani da shi kwana 3, ki shirya aure kawai, za ki samu mijin aure. Ba dai aljanu ba ne suka hana ki aure, kwana sati ɗaya sai kin samu mijin aure sayayye. Duk abin da ake buƙata, idan ana buƙata emergency, ga number manager 070 70 90 90 39. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu.
Allah ya yarda zan ba da mallaka dalilin Muhammadin Rasulullah. Kamar sharing in Allah ya sa ka samu bidiyo na.
Gaskiya.
Mallaka ce wadda take tana da matuƙar rikitarwa kuma tana da zafi sosai. So malam, ana rubuta tabbat yada, ake rubutawa kafa bakwai. Duk inda zaka buɗa sai ka buɗa, ka sa sunanka da sunan wanda zaka mallaka a ƙasa. Idan ka gama, sai ka nemi ɗanyen nama, sai ka goggoge rubutun a jikin ɗanyen naman, ka goggoge, ka goggoge. In ka gama goggoge wannan ɗanyen naman, shikenan, sai ka bar naman nan ya sha iska ya ɗan bushe haka. Idan mace ce ke kina son ki mallaki namiji, sai ki ba kare ya ci. In namiji ne kai kana son ka mallaki mace, sai ka ba kare ta ci.
Yake.
Wallahi duk idan kare nan ta hausa, sai wannan bawan Allah ya neme ki. Duk idan wallahi wannan kare ta hausa, sai wannan mutumin ya neme ka. Albarkacin Annabi Muhammadu. Na ba ku dalilin manzon Allah, ina yi ma kowa fatan alkhairi. Ai share dan al'umma ta ƙaru.